Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, dan Allah ku kasance zuwa ƙarshen bidiyon nan, domin mutuwar malamai ta fara zama wani abu na daban ko kuma abin rigima a yankin arewacin Najeriya, ko kuma a ce Najeriya baki ɗaya. Wasu bidiyoyi kenan da aka saki wanda za mu sanya muku, don Allah ku tsaya ku kalle su har ƙarshe, yayin da mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ta zama abin rigima, wanda za mu nuna muku waɗannan bidiyoyi ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin nuna muku bidiyon, don Allah in wannan ne farkon zuwanku, ku danna mana subscribing.
Yau magana zan yi akan wannan ɗan shegiyar da shi da Sheikh Alhaji Akarmakallahu Baffa Hotoro. Wato abubuwan da yake faruwa, ni dama can an hana ni in yi magana akan mutuwar Lata. To ba zan yi magana akan mutuwar Lata ba, amma zan yi magana akan wai raɗe da ake wai za a kama Baffa Hotoro. To a kama shi for what reason? Su fa wallahi yan bid'a ba su da wata hujja sai dai su ce wai za a haɗa mutum da 'yan sanda, za a ɗauko mai 'yan sanda, za a yi waye waye, za a yi kaza kaza, sai an ɗaure shi, sai an ka kawai. Su ba su da wata hujja a cikin Ƙur'ani ko hadisi, sai dai su ce za su haɗa mutum da DSS da 'yan sanda, wai ai ya ci mutuncin Lata. To ba gaskiya ya faɗa ba? Na rantse da girman Allah gaskiya ya faɗa. Kuma sannan Baffa Hotoro, muna ma fatan alkhairi, kuma duk wanda ya taɓa ka ya taɓa mu. Duk wanda ya taɓa ka, na rantse da Allah sai mun yi tumu-tumu da shi, ko waye shi, ko gemun shi yana taɓa ƙasa. To ai kai akan sunna kake, wannan kuma ɗan iskan yaron akan bid'a yake, akan ɓata yake. Su ne yaran Lata, su ne Lata ya shayar da su guba ta kafirci suka sha, suka kwankwada suka sha. Kai kuma aka shayar da kai hanya mafi daidaito a cikin addinin Musulunci, shine sunna. To don haka muna ƙara gode wa Allah da Allah Ubangiji ya ba mu Baffa Hotoro a cikin sunna, saboda wallahi tallahi shi shi kaɗai ne yake ragargaje shi, shi kaɗai ne mutumin da ba su da wata hujjar da za su iya yi masa wani abu. Yayi yayi a zauna da shi aka ƙi, yayi yayi a yi muƙabala da shi aka ƙi. Saboda me? Saboda dodon su ne shi kawai, shi shi kaɗai suke jin tsoro. Shi shi kaɗai ne mutumin da yake fitowa yake ragargaza tsinannu suke jin tsoro. To Ubangiji Allah lulluɓa Baffa Hotoro da albarka, Allah Ubangiji ya albarkaci bayansa, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ƙarfafa mai gwiwa ta farkin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya mutu ranar Laraba, yau Alhamis, za a binne shi gobe Juma'a.
Ok, wato abin canki-canki ne, shegu. Wato abin wayo kuke yi waɗannan. Wallahi ka ji tsoron Allah, Abdul Malik. Matsiyata. Kai, la ila illallah. Ka san ba za ta dinge ce maka shege, wato yabon ka yake yi. Wato ashe in aka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai Baffa Hotoro, ƙaramin kamu 'yan sandan jihar Kano suka yi ma. Dan uwar ubanka, inda a kuɗin nan kake, dan kutumar ubanka kai ka zami. Saboda jinin ka ya halitta. Ya kamata a kai ka. Kuma zan ba Abba shawara, Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano. Ya kamata ya kama ka, mu a danka mana mu a hannun a kama ka a miƙo mana hi mu ci kutumar ubanhi mu kai yi. Dan ubanhi Baffa Hotoro, Ɗahiru Usman Bauchi, Malam Ɗahiru Usman Bauchi ba Balalo ba ne. Don kutumar ubanka ba Alhaji Balalo ba ne. Yan kwangilar ta'addanci tsinannu, duk kuka hargitsa arewacin Najeriya don kutumar ubanka. Duk rigimar da ake tsakanin Kiristan da Musulmi a arewacin Najeriya, Baffa Hotoro, don kutumar ubanka ku kuka haɗa ta. Allah tsine ma albarka da kai da uwarka wannan karuwa a jihar Kano. Allah tsine muku albarka. Dan wahala tsinanne. Kuma ina ba mai martaba Sarki Sunu shawara na jihar Kano, ya kamata a kama Baffa Hotoro a gurfanar da shi don kutumar ubanhi. Abin da yawa mutane arewacin Najeriya, ya kamata a kama shi a gurfanar da shi. Ya ma kamata a kai, me ma amfani don uban shi? Allah tsine ma albarka, Baffa Hotoro. Uwa da ta haife ka ta yi zina ta haife ka a jihar Kano, Allah tsine mata albarka.
Kuma hukumar da ya na jihar Kano, inda kuna son ku yi musulmi adalci, ya kamata Baffa Hotoro a kama ya miƙa prison ɗaurin rai da rai har abada don uban shi. Dan iska munafiki. Ku ɗauko ku kawo mana hinan kudu mu kai don uban shi, me amfani mu? Dan iska. Duk rigima arewacin Najeriya wallahi Izala suke haɗa ta don kutumar uban shi. Shege dan iska. Kuma da jihar Kano banza jiha. Duk wulakancin da za ku mutane ya faru a jihar Kano don uwarku. Da ku da iyayen gidan naku su Bala Lau da suke daure muku gindi. Allah tsine muku albarka. Ƴaƴan iska, hegu, matsiyata, tsinannu, wanda ku in ba wulakanci ko mutane arewacin Najeriya ba ku jin daɗi. Allah tsine muku albarka. Allah wulaƙanta ku. Yan iska kawai. Shegu mai kyamara kahe.
Yanzu yanzu rahoto ya fita cewa gwamnoni guda 19 wanda suke wakiltar arewacin Najeriya sun bayyana cewa yanzu haka suna zaune a mitin domin su tattauna yadda za su kawo ƙarshen matsalar tsaro. An samu bayani ne kwana 6 da ya wuce a yayin da gwamnoni suka ce za su zauna ga baki ɗayansu su tattauna su ga yadda za su yi su kawo wato ainihin ƙarshen matsalar tsaro, inda za a wanzar da zaman lafiya a sassan arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya. Kuma zaman ya haɗa hada traditional rulers, wato shugabannin gargajiya, da su ma gwamnoni wanda suke wakiltar wato ainihin jihohi da suke arewacin Najeriya. Duk da kasancewan ta'addancin ya kasance ya fi ƙarfi ne a gefen arewacin Najeriya, sai sa gwamnonin guda 19 suka taru a wato ainihin jihar Kaduna domin su tattauna a wani government house wanda ya kasance na sirri ne, amma har yanzu cikakken bayanin tattaunawansu bai fito fili ba. Amma ɗaya daga cikin ma'aikacin gwamnati ya bayyana cewa lallai tattaunawan bisa kan inda za a yi a kawo ƙarshen matsalar tsaro ne da kuma a wanzar da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Shin wani fata ne za ku yi ma gwamnoni da wato ainihin shugabannin gargajiya a bisa ƙoƙarin da suke yi domin su wanzar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro? Shin wani fata za ku iya musu?
‘Yan uwa, a saurari wannan maganar ta marigayi Malam Tahir Uthman Bauchi.
Allah ne ya kori barayin ko 'yan sanda a muminanci, a musulunci?
A musulunci Allah ne.
Allah ne? Shi ko aka kira?
A'a.
Wa aka kira?
An kira 'yan sanda ka.
Wa ne da ɗan sanda wannan aikin?
Allah ne.
Ya kira sarki a lokaci?
A'a.
Ya kira gwamna?
Babu.
Ya kira alkali?
Babu.
Ya kira liman? Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah ya kai, Allah ba zai kawo gudunmawa ba? To Allah an kira police, Allah ya kawo taimako. A kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako ba?
Na'am.
Waliyin nasa. Ai ba su suke yi ba, Allah ne yake yi. Amma kuma Allah shi ya naɗa waɗannan ɗin, ba su suke yi ba, Allah ne yake aikin su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Duk abin da yake Allah ne yake yi, amma zai samu hijabi a kare mutum a jiki.
Na'am.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. An saurari wannan magana ta marigayi Malam Tahir Uthman Bauchi a lokacin da yake ansa tambayar wani bawan Allah da ya ce da shi, Shehi, a madadin mutum idan zai faɗi a ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala, sai a ji wasu mabiya suna cewa Shehu Tijjani, ko idan wani zai tashi sai ce Shehu Tijjani, ko idan yana neman biyan buƙata, a madadin ya ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala ya roƙe shi, sai ya ce Shehu Tijjani, ko idan yana neman a kare shi daga wani mummunan abu sai ya ce Shehu Tijjani. Shin yin hakan daidai ne ko kuma shirka ne? Shine ya buga wannan misalin na cewa mutum ya kalli barayi suna shigo masa ta miro a gidansa, sai ya kira DPO. Daga ƙarshe DPO ya kira 'yan sanda a kare wannan mutumin kafin a cin masa. To Allah ya kira ko DPO? Kaga wannan kiyasun ne ma alfarik, ya ruɗe kuma ya ruɗar, ya ɓata kuma ya ɓatar. Dama bai da ilmu usulil fiqh. Irin wannan misalin na DPO da misalin kiran Shehu Tijjani, kwata-kwata ilimi ba zai karɓa ba, hankali ma ba zai karɓa ba. Amma ba yi wasa ba irin wannan katobarar ba. Kwanaki na ji an tambaye sa fifiko tsakanin Salatul Fati da Alkur'ani mai girma, sai ya ce kaman garwar ruwa ce da kwalbar turare. Garwar ruwa tana da amfani da yawa, daga gare ta za ka iba ka yi wanka, ka yi alwala, ka sha, ka yi wanka, ka yi wanki. Ruwan nan zai maka amfani a gurare daban-daban. Amma wannan kwalbar turare tana da daraja, tana da tsada, sai ta sayar wannan garwar ta ruwa da ire-irenta sau adadi da yawa. Kaga a fakaice ya ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani. To.
To ba yau ya saba tabbatar da abin da suke cin karo da shari'ar Allah subhanahu wata'ala ba. Kwanaki ƙarara ya ce za a kafa kujera a ranar mahshar, filin alkiyama. Wannan kujerar annabawa da salihan bayi za su ke burin ina ma su ne za su hau. Daga ƙarshe sai Allah ya kira Shehu Tijjani a ɗaura shi akan wannan kujera, a yi masa kirari na ban girma, shi ne wai shugaban waliyai na duniya. To wannan ina shari'a ta tabbatar da wannan? Babu nassi a cikin Alkur'ani, babu a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko da da'ifi kai ko da mawdu'i, da irin wannan ta'ayini a ce Shehu Tijjani, wallahi babu shi. Amma ya tabbatar, ya ambata, an ji. To kaga irin wannan bid'a, bid'a ce wato mai girma, bid'a ce kabira, tana da tsanani. Ire-iren waɗannan mutane Ahlus sunnati sun faɗi yadda za a yi mu'amala da su tun suna raye, da yadda za a yi mu'amala da su a ranar mutuwarsu, batun ta'aziyya, batun sallah, duk sun yi bayani, shine muka karanta. Amma aka fito ana mana ca. Wannan bawan Allah har bakinsa ya kulle in ya samu damar magana sai ya aibanta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi. Wallahi da kunne na na sha ji yana cewa Gumi gungumen jahannama ne. Wallahi na sha ji yana cewa a Sheikh Ismaila Idris da muke faɗa sai ce Ismaila Iblis. Wallahi na sha ji yana cewa duk yan izala 'ya'yan zina ne. To irin wannan ka toɓara har yaushe? Irin wannan ne za ka rufe ido ka manta, ka fito ka ce wa ya halatta a halarci jana'izar su ko a yi musu ta'aziyya ko a tarahum alai? Irin wannan a yaushe? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ma min rajulin muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi illa shaffa'ahum Allah fi hadisin sahih Muslim. Me ka je ka kalli sharhin da malamai suke wannan hadisin game da mai halartan sallar gawa da kuma shi gawar kanta, ita gawar kanta da masu halartar. Ka je ka ga abin da aka faɗa. Allah ganar da mu. To wannan ansa da ya bayar kamar ya ƙarfafa mabiyansa ne cewa abin da suke ba shirka ba ne. Idan za su faɗi su ce Shehu Tijjani, kar su kira sunan Allah. Idan suna neman buƙata su ce Shehu Tijjani, kar su kira sunan Allah. Ya ƙarfafa su akan wannan. To bari mu ji abin da Al'allamatul Albani, Allamatu Sham wa muhaddithuha, ya faɗa game da irin wannan tsofo da masu ra'ayi irin nasa. A lokacin da yake sharhin Al-Aqidatu Tahawiyya, gaba ta farko, inda al-Imam Tahawi yake cewa inna Allah wahidun la sharika lahu. Al-Allamatul Albani rahmatullahi alaihi a sharhin wannan gaba ya ce inna nafiya shariki anillahi ta'ala la yatimmu illa bi nafi thalathati anwa'in min ash-shirki. Lalle ko da abokin tarayya ga barin Allah maɗaukakin sarki baya cika sai da ko da nau'uka uku na shirka. Yace al'awwalu, na farko, ashirku fi rububiyyah, shirka a cikin tauhidin rububiyya. Ya abin yake? Wa dhalika bi an yu'taqada anna ma Allah khaliqan akhar subhanahu wa ta'ala. Hakan kuwa shine a kudirce cewa lalle tare da Allah akwai wani mai halitta na daban. Kama huwa i'tiqadul majusi, kamar yadda shine kudirin majusawa, alqa'ilina bi anna li sharri khaliqan ghayra Allah subhanahu, masu cewa lalle ga sharri akwai wani mai halitta wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha an-naw'u fi hadhihi al-ummati qalilun walhamdulillah. Wannan nau'i kaɗan ne a cikin wannan al'umma, yabo ya tabbata ga Allah. Wa in kana qariban minhu qawlul mu'tazila, ko da kuwa faɗin mu'tazila yana kusa da shi, da suke cewa inna sharra innama huwa min khalqil insan, lalle sharri kadai yana daga halittan dan adam, mutum shi yake halittan sharrin da yake yi da kansa, ba wai kaddarawar Allah subhanahu wataala bace. Wa ila dhalika al-isharatu bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, idh hakan ne ishara da faɗin sa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake tabbata da yake cewa al-qadariyatu majusu hadhihi al-ummati, qadariyya su ne majusa wannan al'umma, wato bakakin arna, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ita ce magana ta farko da al-Allamatul Albani rahmatullahi alaihi yayi. Gaba ta biyu shine inda yake cewa athani, na biyu, ashirku fil uluhiyyati, shirka a cikin tauhidul uluhiyya aw al ubudiyyah ko kuma tauhidul ubudiyya, duka abu ɗaya ne, atfun ne muradif. Ana cewa at-tauhidul uluhiyya, ana cewa at-tauhidul ubudiyya. Ya abin yake? Wa huwa an yu'bada ma Allah ghayruhu, shine abota wani Allah tare da Allah subhanahu wataala, min al-anbiya'i, cikin annabawa, was salihin, da salihan bayi, kal istighathati bihim, kamar neman agaji da su, Wa nida'ihim inda shada'id, da kuma kiransu a wajen tsanance tsanance, lokacin wata musiba, lokacin wani tsanani, maimakon a roƙi Allah subhanahu wataala a kira shi da sunayensa mafiya kyau, a'a, sai a koma ana kiran sunan wasu bayan Allah da zunman wai su waliyai ne, ana cewa Shehu Tijjani. Kaga mutum zai faɗi. Ni kaina akwai wata mota a nan Maiduguri ana ce mata Ya Zingile. Wata rana na shige ta, an zo hawa na hanyar anguwanmu nan saman flyover, he ta ɗan wato girgiza haka. Wallahi sai mutane a gefe na, wasu matasa guda biyu, na ji suna "Shehu Tijjani, Shehu Tijjani." Sai na fara a'udhiya da abin da suke yi. To zaka sha ji ana a gurare da yawa. Wa nahwi zalika, da makamancin haka. Wa hadha ma al-asafi, wannan tare da abin baƙin ciki, fi hadhihi al-ummati kathirun, mai yawa ne a cikin wannan al'umma, sufaye suna yi. Sai malam ya ce wa yahmil wizrahu al-akbara, zai ɗauki laifinsa mafi girma, zai ɗauki laifin masu yin wannan. Waye zai ɗauka? Ula'ikal mashayikh, waɗannan shehinnai, alladhina yu'ayyiduna hadha an-naw'a min ash-shirki, waɗanda suke ƙarfafa wannan nau'i na shirka, bismi tawassuli, da sunan tawassuli da waliyan Allah, yusammunaha bi ghairi ismiha, suna ambatanta ba da sunanta ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da digadigan mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya ba mu ikon mutuwa a kai. Allah ya gyara mana zuciyar mu, ya ba mu ikon karɓan gaskiya a hannun kowa da kowa. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.